Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin. Za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Amma idan ya fita waje sai ya je ya yi ta wa ƴansu mutane kyaututtuka da alherori, ita kuma gabaki ɗaya ya watsar da ita, baya ta ita. To in har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace da kike yawan samun saɓani da mijinki, kuna yawan yin faɗa, to ki amfani da wannan sirrin, za ku daidaita insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki a kan wata buƙatarsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da kike da miji, idan kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki yi amfani da wannan sirrin. Saboda wata macen za ka samu mijinta ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Wata kuma za ka samu tana yawan samun matsala da mijinta, suna yawan yin faɗa, suna yawan samun saɓani. Idan kina so ki daidaita da mijinki, a zauna lafiya lafiya, a daina samun kowane irin saɓani, ku zauna lafiya lafiya, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka samu idan mijinta ya ƙara aure, to gabaki ɗaya sai mijin ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. Don har kina so ki mallake mijinki ya zama a tafin hannunki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske, sai dai in mace ba ki yi shi ba. Amma in dai kin yi shi, to fa mijinki za ki sha mamaki. Idan da baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu ma, to zai zo ya riƙa buɗe miki yanzu insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine, idan mace kina so za ki wannan sirrin don ki ga kin mallake mijinki saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba. To da farko za ki nemo tawada, za ki nemo alƙalami, za ki samo allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun da hatimin nan da komai, to ke ma haka za ki rubuta a jikin allo. Yauwa, za ki ga tsakiyar hatimin gashi nan an sa a saka sunan mijin. To za ki saka iya sunan mijin naki ne, banda sunanki, iya sunan mijin naki kawai za ki saka.
Yauwa, yanda kika gan shi hakan nan haka za ki rubuta a jikin allo. Bayan kin rubuta to sai ki wanke. Yauwa, duk abin da kika gani a nan ɗin nan to haka za ki rubuta a jikin allo. Tsakiyan hatimin nan gashi nan an sa sunan mijin. To za ki saka iya sunan mijinki ne a tsakiyan hatimin. Yauwa, to sai ki wanke rubutun. Idan kin wanke rubutun sai ki samu zuma cokali ɗaya sai ki zuba sai ki sha. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9, kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 sai ki samo zakaru manya guda uku sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi duk mace matar aure da kika yi wannan sirrin akan mijinki, to wallahi za ki ga yanda mijinki zai riƙa miki kyautatawa, alherori, abubuwa duk abin da kika ce masa in sha Allahu zai miki ba tare da wani gardama ba. Domin wannan sirrin mallakar miji ne sadidan mai ƙarfin gaske. In sha Allah to 'yan uwa Allah ya taimake mu ya biya mana dukkan buƙatu. Sannan kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci, farraƙo, samun mijin aure, samun haifuwa, yin istihara idan kamar mace za ta yi aure ko namiji kana so za ka yi aure kana so amma wani istihara akan waƴansu al'amura naka, ko idan mutum zai fara harkar kasuwanci yana so a mar istihara. Duka in sha Allah in dai kun tuntuɓe mu to za a samu in sha Allah. 'Yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.